Almunzal ilaina wa ta'alimihi. Lallai ne mu ainihin koyi littafin Allah wanda aka saukar zuwa gare mu da kuma karantar da shi. Sai kowa ya zauna ya natsu, ya duba, shin yana zuwa yana koyan littafin Allah? Shin ya iya littafin Allah? Yana koyar da littafin Allah? Ba mu da wani kamar shi. Duk wani abu da zaka ji wajen girma da daraja da ƙarfin hujja, mabiyin shi ne, ko kuma ana kwatanta shi da shi ne don shi ɗin ya samu girma, amma babu kamar Alƙur'ani. Abin da Ibnu Kathirin yake cewa, dole ne mu musulmi mu nemi sanin littafin Allah da aka saukar mana. Na'am, in ka ce eh, kai ka haddace, kai ka iya tafsiri, kai ka iya tajwidi, kana karantarwa, eh, to sannan lallai ne a samu mai wa tafahumihi, a fahimce shi, wa tafhimihi, a kuma fahimtar da shi. Dangane da a fahimci littafin Allah, a kuma fahimtar da littafin Allah, daga cikin darussa masu ƙarfi da zan ba da muhimmanci a wannan muƙaddima tawa, in Allah ya so, a cikin karatuttuka da za su biyo baya kenan. Waɗanne hanyoyi ake bi domin fahimtar littafin Allah? A ƙasarmu an san hanyar da ake bi ake haddan littafin Allah. Hanyoyi ne guda biyu: akwai hanyoyi na da, akwai hanyoyi waɗanda suke na zamani na yanzu. Dukkansu malaman ilimin hadda sun yaba musu. Ita ce hanyar da, ita ce hanyar karatun allo. Baka koyan harshen Larabci kuma baka iya harshen Larabci ba. Naci ne da yawan kallon abu da yawan kai da komowa a kan shi har zai sa ka haddace shi, ka iya, ka gane wuri kaza kuri ne, wuri kaza kumsa ce, wuri kaza sumuni ne, wuri kaza rubu'i ne. Baka san harshen Larabci ba, yawan dabdala ce da kai da komowa da yawan naci. Wannan hanyar malamai na ilimi na bincike sun tabbatar da hanya ce mai kyau, mai inganci, sai dai kuma sun ce hanya ce wadda take daɗewa wajen samar da mahaddacin Alƙur'ani, kuma za ta samar da shi ba tare da ya fahimci Alƙur'anin ba. Don haka wannan hanyar akwai alherai masu yawa a cikinta, amma akwai haɗari. Haɗari mafi girma da ke cikinta shine ta kauce wa shiriyar magabata, domin za ka iya shekara 30 akan hadda Alƙur'ani, bayan shekara 30 ɗin nan kana ganin cewa ka fi kowa, a halin baka san fassara ko ma'anar ko da ayoyi 10 ba. Don haka akwai haɗari a nan. Hanya ta biyu ita ce hanyoyin zamani, waɗanda su kuma sun sha bamban da gwargwado yadda mutane suka ɗauke su. Mutum ya je a biya mashi karatun Alƙur'ani, yana koyan Larabci, yana koyan ilimin tajwidi, yana haɗawa da kaset, yana gani a kwamfuta, yana kaza, yana kaza. Cikin shekara 2 sai ya ainihin sauke Alƙur'ani, ya haddace shi hadda haɗaɗɗiya. Ita ma wannan hanya akwai alherai masu ɗimbin yawa. Daga cikin alheran shine akwai haddace Alƙur'ani a ɗan lokaci takaitacce, amma haɗarin da ke cikinta, ita ma ta saba wa shiriyar magabata, domin ita kuma kana fahimta Alƙur'anin ne da zallan Larabci, ba a karantar da kai yaya magabata suka bi suka fahimce shi. Wannan shi ya kai ka iya sauke shi gaba ɗaya a cikin shekara 2, shekarun da ninkinsu so huɗu wani sahabi ya biya sauke aya ƙwaya ɗaya, sura ƙwaya ɗaya, ta ce Suratul Baqara. Wannan sahabin shine Abdullahi dan Umar. In ya zama Abdullahi dan Umar, wanda yana daga cikin masu kaifin basira da hadda cikin sahabbai, amma sai da ya shekara 8 akan Suratul Baqara. Me ya ja? Yana bin hanya ce tariqatu salaf. Kai kuma yanzu salafi ne, a cikin shekara 2 sai ka sauke. Kafi Abdullahi dan Umar fasaha ne? Ko ko malaminka ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hanya mafi gaggawa da fasaha da iyawa wajen haddatarwa ne? To kaga wannan hanya ita ma akwai haɗari a cikinta. Don haka lallai sai an dawo ana karantar da mutane Alƙur'ani, ana haddatar da mutane Alƙur'ani irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wa Annabi alƙawari: "Inna sanulqi alaika qawlan thaqila." Allah ya ce magana ce mai nauyi za mu aiko zuwa gare ka. Sannan sai ya fara gargaɗin shi a wasu wurare da yake gaggawa ta ya haddace: La tu'ajjil bihi Aha. Na'am, menene farkon ayar? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Allah ya ce in ana karantar da kai shi, kakkarin ka motsa harshenka. Abdullahi dan Abbasin cikin hadisin Bukhari ya ce a da in ana karantar da Annabi Alqur'ani, saboda wahala da yake in an gama biya mai, malamin shi ya tafi, sai Annabi ya ta wahala wajen haddacewa. To sai ya zo malamin shi Jibril yana yi, shi kuma yana bi. Sai Allah ya ce mishi, a'a, to saurara, ka daina motsa harshen ka ma gaba ɗaya sadda ake biya maka. Allah ya maka alkawarin inna alaina jam'ahu, za mu tattaro shi mu zuba shi a cikin zuciyarka ka haddace shi. Sannan wa qur'anahu, kuma mun yi maka alkawarin za ka iya karanta shi daidai. A wani wuri kuma yake ce mishi sanu ƙuri'uka falatansa, ka yi haƙuri, za mu karantar da kai sannu-sannu a hankali, yadda yake in ya zauna a kanka ba za ka manta shi ba faufau, illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya so ka manta shi za ka manta. Ashe idan muka dawo muka yi wannan duban jama'a, to zai ba mu kyakkyawan tunani da basira akan cewa lallai ne daga cikin aikin da yake akan musulmi shine su koyi karatun Alkur'ani su kuma karantar, su koyi fahimta Alkur'ani kuma su fahimtar da al'umma shi. To wajen fahimtar da Alkur'ani ɗin nan jama'a, kar ku manta sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ci shekara nawa? Shekara 20 da nawa? Da uku. Ana saukan mishi, ana karantar da shi, yana karantarwa, yana karantu, yana fahimta, yana fahimtarwa. Allah ba shi da ikon ya saukarwa da Annabi a dare ɗaya ne ya fahimta? Yana da iko, amma ana nuna maka tsarin da ake bi. Zafin nema baya kawo samu da Bahaushe ya ce. Shi yasa.